Malam Aminu Saira, magana ta domin Allah, magana ta gaskiya da gaskiya, abinda ka yi baka kyauta ba ko kaɗan. Dole sai mun gaya ma gaskiya. Shi fa rai guda ɗaya ne, idan har ka rasa shi ya tafi kenan, har abada ba zai dawo ba. Su kuma kuɗi a nan gidan duniya, idan ka rasa su yau, gobe Allah zai iya baka wasu. To a wannan ɓangaren ka nuna mana kai babu ruwanka da ran mutum, kawai kuɗinka ka sa gaba, business ɗinka ka sa gaba. Ba ka da wani dalili ko hujjan da a yau Allah ya ɗauki ran Fulani, gobe kuma wai ka haska fim ɗin Labarina. Haba Malam Aminu Saira, me kake nema a gidan duniyan nan da Allah bai baka ba na walwala da jin daɗi na rana ɗaya kawai da zaka kawar da kai, ka nuna alhini, ka nuna kai ma mutuwan nan ta taɓa ka, kakka haska fim ɗin nan, amma sai da ka haska shi? Wallahi baka kyauta ba. Yanzu misali akwai ɗan uwanka Naziru Sarkin Waƙa a cikin fim ɗin nan. Misali a ce shine Allah ya ɗauki ran shi, dan Allah washe gari zaka haska fim ɗin nan? A saka technology a ciki. Malam Aminu Saira, kana da ilimin addini, akwai tauhidi a kanka, amma ban san kuskure ko tsautsayin da ya ja maka ka aika wannan abun ba, wanda ko da mutum mara ilimi ne da ƙyar zai yi wannan abun. Wallahi dangin Fulani ba za su ji daɗi ba. Ko ba komi ka ɗauki ran mutum da daraja na rana ɗaya dai kawai, kai haƙuri ka sadaukar, ka bari sai sati mai zuwa ka haska fim ɗin nan, amma ka kasa haƙuri saboda abin duniya. A nan fa za ka samu abin duniyan nan, a nan za ka bar su, ba za ka tafi lahira da su ba wallahi. A rinka daraja rai. Kuma dole in magana, yana ɗaya daga cikin masu tasowa a masana'antar nan ta Kannywood, kuma na ga tun yanzu ba a ɗauki ranmu da daraja ba. Dole a mayar da abin da ake raina. Wallahi baka kyauta ba, Malam Aminu Saira, magana ta gaskiya kenan.
Yanzu muna yin magana akan wannan gida na Malam Aminu Saira da ya gina, wannan sabon gidan, sai a ce shegiyar ce, hassada ce, bakar ce, mummunar ce. To duk abin da fa za ku faɗa fa sai dai ku faɗa, amma sai mun tofa albarkacin bakinmu akan wannan gida wanda Malam Aminu Saira ya gina. Dole sai mun ce wani abu wallahi. Ba zai yi mu zo mu sa data, yan uwanmu su sa data, abokananmu su sa data, mata da maza su sa data, su je su kalli fim a YouTube channel, kai kuma ka zo ka gina wannan tambatsatsen gida, mu rasa abin da za mu faɗa a kai ba. Ko ni da na kalli Labarina kafin na waye, na kalli Labarina ba ɗaya ba, ba biyu ba, kuma a data nake kalla, sai na je YouTube channel zan kalla. Na yi subscribing, na yi liking ba ɗaya ba, ba biyu ba, har comment comment na yi a YouTube channels. Amma kuma yanzu fa na daina, yanzu na daina, yanzu na daina. Amma data ta, kuɗi na da na sa aka ci min a baya, sai fa na yi magana, sai na yi magana. Yawwa, Malam Aminu Saira, wannan gida naka da ka gina, tun da nake ni ban taɓa ganin gida mai kyan wannan gida naka ba. Alhamdulillah, masha Allah. Ban taɓa ganin gida wanda aka kashe mai kuɗaɗe, aka gunguje basira ta zamani ba irin wannan gida naka ba. Masha Allah, alhamdulillah. To za mu yi addu'a, ku saurara ku ji mu, kuma ka buɗe kunnayenka ka ji ni, ni Sarkin Yaƙin Sunna. Gidan nan naka da ka gina, Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sanya ma albarka a cikinsa. Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa ka shiga a sa'a, sannan kuma ka mori kuɗaɗenka da ka kashe a wannan gida. Zuri'ar ka ta zauna lafiya a cikin wannan gida. Ku buɗe baki ku ce gwanda da kuka dawo wannan gida ga wanda kuka tashi. Ubangiji Allah ya sa kuma ko shekara wata 100 ce ka yi a gidan. Yauwa, Allah ya yi muku albarka, Allah ya sanya albarka. Sannan fa a tuna da taimakon bayin Allah, a tuna da taimakon addinin Allah, a tuna kuma da tusa saƙon Allah da annabin Allah a cikin bidiyoyinku. Allah ya ce, annabi ya ce, a faɗakar, a tunatar, a wa'azantar. Kuna da wannan damar fa, kuna da ita, kuna da ita. Ba dole sai malam ya zauna akan kujera ya ce qala Allahu qala Rasulu. Kuma a wayance, a karance, a bannan fina-financen za ku tura saƙo kuma ya je inda ake da buƙata. Wannan shine magana ta domin Allah. Kowace da'awa akwai tsarin salon tura ta. To ku Allah sai ya ba ku ta fina-finai, to sai ku tura da'awar ku ta fina-finai. Wanda Allah mai hikima da baiwa ta waƙa, shi ma sai tura da'awarsa ta waƙa. Yanzu kwanan yaƙin nan ba wani ne ake yi mai, ake mai irin yake dan faɗakar da mutane da tunatar da mutane ba. Wasu suna ganin shashanci yake da zagin sa da tsine mai, wanda yake wannan tselen kaza, akushin kaza da waye da sauransu, wannan bokan ba. Eh, Shi ma da'awa ce wannan mai kyau, yake tura sako ga mutanen da suke kan hanyar shedanci. Mace ta ce kaza, ta ce kaza, ya ce kaza, za ki ci kaza kaza ki in kika mutu a haka, ƙarshe kaza ne zai faru da ke. Shi ma da'awa ce. Dan haka Ubangiji Allah ya ma albarka, Allah ya sanya wa gidanka albarka, Allah ya sa kuma ka shiga a sa'a. Ubangiji Allah ya sa ku mori dukiyar da kuka kashe a cikin wannan gida a sa'a. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ciki yana buya ne? Kika ji Sun san ƙarya
Wallahi baya ɓuya.
Gane mana hanya dai.
ne.
Wai an wai makaho ya tafi gulma, ya ce gane min hanya.
A'a, ki ji, Ki ji, kawai iskanci ne. Kin san ɗan adam yana banka da shari, aka ce komai ya so zai iya liƙa maka kuma a ce kaza ne. To kin san mutane.
Amma bani na faɗi wallahi ban yaye ba.
Shi yasa kawai Allah muna tsari da shaiɗanun mutane.
Duk wanda ya kira sunana ban yaye ba.
A ba sai kin ce ki yafe ba.
Ila fi Quraish. Da duk wanda ya miki sharri ta ƙare a kansa can.
Ba sai ma ka ce baka yafe
Amma sai kin ce baki yafe ba, shi wannan duniya fa.
Wani ma bai yanzu wani ma baki san ma ya faɗa ba, yana ce yana ba da raddin abin da bai ji ba bai gani
Duk abin da kan wani. Duk abin da kan wani, ko zargi ne ma ka aikata akan wani bai aikata ba, wallahi sai Allah ya saka mai.
Wannan gaskiya ne, faɗi ki ƙara faɗa.
Ko dai yaya kuma suka ce.
Maryam Yahaya ai tunda ta je bikin gidan su Hafsat suka fara ce mata mai jego. Maybe kiban da muka yi ne ko me yayi suke fara cewa mutane masu jego.
Azara.
Wai da Maryam
Ko shi ne. Ko shi
wai da Maryam cewa aka
Gaskiya kin san menene? Kin san menene mai damu?
Ya tara sallah fa.
Wani ya ce Maryam Yahaya ta yi mistake da ta bari da yawa haka.
Mu je mu yi magariba.
Wai yanzu fi sabilillahi wai kawai so ake a ga mutum.
Za ta rage wallahi. Kin san fa kiba lokaci ne da shi, za ta rage wallahi.
Ai ki ji na Maryam cewa aka yi wai shi yasa har ta daina sa manyan kaya, ta daina sa matsatsun kaya, take sa manyan kaya saboda bikin gidan.
Ba ai bayan ta tana sa matsatsu. Rigar da ta sa kwanakin can wadda ta yi bidiyo ne na tuƙi. Ai na ga matsatsu.
Kenan sai ki gane dan adam duk abin da kai mai ba za ka fita ba. Sai gane wani sa manyan kaya shi look mature da sauransu, sai aka juyo ta nan.
In ka matsa kuma ce ka nuna
Wato dai
Ce ka matse.
abubuwa.
Wato ba wannan ba ma kai, yanzu misali idan mutum ya yi slimming kuma a ce, ah, ai wane ba shi da lafiya.